Ka san dimokuraɗiyya ya gaji haka ɗin. Kuma musamman a zamanin yau da mutane sun sa ido ko kuma kowa ya sa burinsa a siyasa. To dole irin wannan rigingimun za su kasance. Wanda mutane suna gani dole su ne ko kuma suna ganin abu na to dole. Amma alhamdulillah za a ce abun bai ɓaci yadda ake tsammani ba. Kuma in ka duba shi ta wani ɓangare za ka ga kamar alheri ne. In abu ba kyau ba wanda zai faɗa a kai. Eh to wannan kuma kamar yadda na ce sanin gaibu sai Allah. Ni dai a state namu Borno kenan mun je mun yi mun gama. Kuma ba wai tabbacin akan cewa kowa ya ji daɗin abin da aka yi ba ne. Amma mutane sun yi imani. Akwai ƙanana da ƙwararrafi an gyara. Akwai canje-canje an canja. Kuma kamar mu a Borno muna da dalili ƙwararre akan cewa wayanda suke kan gado nan in ba wani matsala ba mu yi consensus a mai da su. Duka mu mun yarda. To kaga an samu haɗin kai a can. Amma akwai wayansu wanda dama sun fi so a samu canje-canje don wayanda suke kan kujeran sun daɗe. To mu lokacin abin da muka faɗa shine su wayanda suke zaune nan musamman a wajenmu ba wani zaman lafiya cikakke muka samu ba balle a ce sun ci moriyansa ko kuma wani abu. To yanzu maimakon a sake sabon salo da mutanen da za su zama sababbi a shugabanci, gara mun hakura kuma mun gyara gyare-gyare. To akwai ɗaya biyu haka aka gyaggyara kuma duk 'yan Borno ne. Eh, ni ina goyon bayan haka ɗin, ni Democrat ne. Jama'a su ne ya kamata su zaɓi wanda suke so. In ma ɗan takara ne wanda zai zama musu ɗan takararsu, su 'yan jam'iyya a ba su dama. Ba yar tsinke ne muka ce a yi ba. Bari in gyara ma. Cewa yadda ake zaɓe na general election da kai kana da kati, in kana da kati na membership an baka, kana da shi ko slip naka na membership, ka je a duba sunanka register a baka meye ne sunan shi, voters card, ka je ka jefa wa ɗan takarar da kake so. Ka gane? A ƙirga wanda ya ci shi ya zama ɗan takara. A maimakon a ce wa'yansu ne delegates za su wakilci zaɓen, inda mai hali ko mai ƙarfi shi zai yi nasara. Kana jin labari da sai a kwashe delegate, ka samu ka gansu ma ka yi musu jawabi cewa ga dalilin da kake so ka ɗaya, ba za ka gansu ba. Zaɓen da ake yi na election gaba ɗaya ai ko ina ana kai yan jami'an tsaro, me yasa na party ba za a yi ba? Ai shi ma ya kamata ya fi sauƙi. Ana zaɓe ko ina rana ɗaya ake zaɓe na rana ɗaya aka yi a local government guda tara da jam'iyyu daban-daban. To in an za a iya yin haka kuma ana yin haka so nawa, so biyar da na tsaya zaɓe, so shida da aka yi zaɓe tun da aka kawo dimokuraɗiyya. Haka ake yi. Ba a ce a yi wannan state a koma a yi wannan state don police sun kasa. A rana ɗaya ake yi duka. To idan na ƙasan gaba ɗaya za a iya yi shi rana ɗaya, me yasa ku yan jarida za ku fara nuna cewa a'a idan an zo fa an ce za a yi a rana ɗaya ana tura police kaza, ana tura police kaza zai kawo matsala? Haba jama'a, ai wannan ba kyakkyawan zato ba ne. A general election haka ake yi. A local government ɗina tara ranar zaɓe na rana ɗaya ake yi. A tattara result ɗin ana jira komi dare. Dama inda garin kaman biyu inda yake su za su daga suna gama nasu takawa kawai za a je yi. Amma daga garinmu kamar last time sai da aka zaga ta Damaturu ta ina aka shiga. Amma suna jira da safe da daren ƙarfe 12 an kai result an sa an haɗa kamin da gari ya waye an yi announcing. Ai ku maimakon abun da za ku dage shine ku tabbatar akan cewa an yi wannan abun a yadda ya kamata, yadda ba za a samu rigima ba. Mene yadda ba za a samu rigima ba? Yanzu kowa ɗan majalisa da yake da abin na APC ya je ya tabbatar ya samu membership card ɗinsa. Ranar zaɓe kuma a je a ba shi dama ya je ya kada kuriyansa kamar yadda ake. Kuma a kidaya kuri'a ɗin. In an kidaya kuri'a a sa hannu. Kai idan 'yan takara wanda suke so su zama flag bearer na party su biyar ne suna wurin da agent nasu a kada kuri'a. In an kada kuri'a a ƙirga dukansu kowa ya sa hannu. INEC an ce muka ce su ya zama to sun kasance suna wurin don su ingantar da zaɓen.
To, wane ne ya fi sauƙi? Eh to, ni matsayina kai bai canja ba. Ni dai na ce abu ne mai kyau ba, amma ba lokacinsa ba ne yanzu. Kuma ina ba da misali, ni ina wakiltan a kudancin Borno ne, kuma ina daga Borno. So ni na san abin da yake faruwa a Borno ne akan cewa yau idan an ce za a yi amfani da yanan gizo ko kuma na'ura ko kuma network a wajenmu, ba zai yiwu ba. Sai dai in ba a so mu yi zaɓe. Kuma abin da kundin mulkin kasa ya ce, duk wanda ya kai shekara 18 yana da dama ya kada kuri'a kuma a ƙirga kuri'a ɗinsa ya making difference. To, dokan da muka yi under pressure da yadda aka reaching compromise shine ita INEC tunda ta ce tana da capacity na yi, to amma za ta yi a inda zai iya yiwa. Kaga kama a wajenmu yanzu yin haka ba electronically ba zai yiwu ba. To in sun je sai su yi manually. Kuma result ɗin da aka ƙirga ɗin, in an je an ƙirga, za a ƙirga a wurin tukuna, sa'annan a yi transmitting. In an yi ma za a yi transmitting ɗin, dole ya yi reflecting abin da aka yarda an sa hannu. Ba wai za a ce kawai an je an ƙirga babu shi a rubuce ba. Za a rubuta a ce to kuriya wane ya samu kuriya kaza, party kaza, kowa ya samu kaza. An kan yarda ya sa hannu, sa hannu, to shikenan sai mu je a je a danna a na'ura din a tura result. Haka ne fa abin da aka ce, ba wai ana zaune kawai daga handset ba wani abun da za a iya a ce an kai gaba, in dai a ce rigima ya tashi ba wani abun da za a kai gaba ba. A'a, ko a kasan waje da ake yi din ana rubutawa manually, don in dai abun ya tashi sai a ce a ai ga kuriyan da wani ya samu, kai ka sa hannu, ni na sa hannu. Abun da ake nufi kenan.